Ba a gani, ido da ƙasa bai buɗuwa.
Dan Allah Kabir, ka yi haƙuri. Na san har yanzu zuciyarka ba ta gamsu da ni ba. Amma don Allah ka gafarta min duk laifin da na yi. Wallahi ba zan ƙara ba. Ya kamata ka amsa min. Ko da za ka dawo ba za ka same ni. Domin yadda nake ji zuciyata tana bugawa. Idan har ba ka min magana mai daɗi ba, hankalina ba zai kwanta.
Har yanzu ni ina kan bakana. Idan ba za ki fito fili ki faɗa min gaskiya ba, sauran ya rage naki.
Ido da ƙasa ba a gani, ido da ƙasa, ido da ƙasa bai ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa dabo yake.
Hello?
Hello.
Ka san ko ƙarfe nawa ne yanzu kake kira na?
Na sani mana, ƙarfe 12 dare ne.
To me yasa ka kira ni? Bacin ka san ina da miji.
Ki haƙuri Zainab. Bayan kaina ba ne. Ni kaina na kasa bacci ne, shi sa na ce bara na kira ki.
Dakata Bashir. Idan za ka ringa kira na, kada ka sake ka ringa kira na da daddare. Bacin ka san mijina yana nan.
Ki haƙuri. Kin ga saƙona?
Na ga saƙonka. Ni ma yanzu hankali na a tashe ki. Amma ka bari gobe za mu haɗu bayan azahar. Zan zo inda muka saba haɗuwa.
To shikenan. To Allah ki kokarta ki taimaka min.
Ba matsala, kakka damu, zan zo.
Ido da ƙasa ba a gani, ido da ƙasa, ido da ƙasa bai ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci.
Ido da ƙasa damu yake.
Assalamu alaikum. Me ke faruwa, Anti Zainab, na ganki a cikin wannan halin?
Ni kike tambaya abin da ke faruwa gare ni?
Haba yayata. In baki gaya min damuwarki ba, matsayina na kanwarki, wa za ki gaya wa?
Yayata, kada ki sake ki ƙaraso kusa da ni. Ki bar ni na ji da abin da ke damuna. Ba na son na ji komai.
Ido da ƙasa ba a bacci.
Ki je ki sabgogin da ke gaban ki, ki ƙyale ni kawai na ji da abin da ke damuna.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Assalamu alaikum. Anti Zainab.
Ki zauna. Ki fita, ba na son ganin ki. Ki fita ki bar min ɗaki.
Yanzu na Anti Zainab ne ke kula ki.
Ki fita, ba na son ganin ki.
A Kabir.
Hello, Ali.
Na zo gidan amma dai ba kowa a ciki ko?
Eh, ka shiga yanzu na bar gidan. Ba kowa, don ko Binta ma bata nan.
To, ka san yadda za a yanzu ka kira ta a waya. Za ka ji ko menene ke faruwa.
Amma ka shiga ta hanyar nan da na gaya maka. Kuma ka yi amfani da makullin da na baka saboda kulle ƙofar take.
Ok, ba matsala, ba matsala.
Hello?
Don Allah Kabir, ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka.
Zainab, ba ki da abin da zaki gaya min na gamsu da shi. Kawai ki je ki yi abin da kika ga dama. Amma ina so in gaya miki, ba zan taɓa yafe miki cin amanar da kika min ba.
Wallahi Kabir, ban taɓa cin amana ka ba kuma ba zan ci ba har ƙarshen rayuwata.
Ba zan taɓa yarda da maganar ki ba saboda abin da kunne na ya ji mu.
Zan gaya maka gaskiya al'amarin da na daɗe na ɓoye ban bayyana maka ba. Kai waye? Me kake nema? Kaka ƙara so kusa da ni. Ka fita in ba ka ba zan baka ihun barawo. Don Allah, kaka kashe. Ba na so na mutu da alhakin mijina a kaina ba tare da na bayyana mishi gaskiya ba. Duk abin da kuke so yana gidan da ku ɗauka, amma ku bani da raina.
Wato yalla bai, suna na Malam Usaini. Ni makwacin ne a nan baya. Wannan baiwa Allah da Allah ya mata cikawa. Sunanta Zainabu. Kanwata da ta suma aka yi ta asibiti. Sunanta Binta. Eh, tare suke zaune a gidan nan.
Yanzu ina mai gidan yake?
Mai gidan ya je wajen aiki.
Kai haƙuri. Hukumar 'yan sanda za ta iya yinta domin gano waɗanda suke wannan aika-aika. Kuma akwai yarinya da aka kai asibiti da ta suma, an ce kanwata ce. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu iya yin mu gano maka wanda suka yi aika-aika nan. Kai haƙuri ka kullum nafsin za'iqatul maut. Allah ya baka haƙuri.
Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa damu yake.
Ashe kai makina ne ban sani ba? Ashe dama ba taimako na za ka yi ba? Wallahi tun da ka kashe min mata, wallahi kai ma sai na kashe ka.
Na san dama za ka faɗa haka. Amma wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba. Ni ma a mace na je na same ta.
Gafara nan, ƙarya kake yi. Idan ma ba kai ba ne, alamu sun nuna kai ne, tunda kai kaɗai ka shiga gidan.
Amma idan kai min haka ba kai min adalci ba. Yarda da ni da kai ya sa ka ce na je ne maka wannan aikin. Kuma me Zainab ta min bare na har da zan kashe ta?
Amma ba komai.
Haka ce? Wallahi zan bincika. Idan bincike nuna kai ne, wallahi ba zan barka ba.
Ka je ka bincika, duk abin da ka bincika idan yayi, ka yanke mu hukunci.
Shikenan, tunda ka ce haka, zan bincika. Kuma wallahi idan bincike kuma ya nuna kai ne, wallahi ba zan barka ba.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Ke da waye kuke waya?
Wani ne ya kira ni, kuma ya faɗa min kuskuren nan ba ya samu, wani yake nema.
Ba gaskiya ba ne. Ko ma da wa kike waya kin san shi.
Kabir, kana nufin kana zargina ne?
Zainab, bari in gaya miki. Duk maganganun da kuka tattauna a waya, na ji. Har magana ku ta ƙarshe da kuka yi za ku haɗu a inda kuka saba haɗuwa.
Kawai jin kunne kai. Na faɗa masa kai ya sake ya ƙara kiran wannan layin, layin matan aure ne.
Assalamu alaikum. Malam Kabir. Assalamu alaikum. Barka dai. Ya ƙarin haƙuri.
Mun gode Allah.
Sannu ko?
Sannu ba. Sannu fa. Yawwa sannu. Ya haƙuri kuma mun gode Allah.
Allah ya ji banci. Allah ya rushe ci. Malam Kabiru, idan ba za ka damu ba, za mu ma wasu tambayoyi kuma I hope ina ganin za ka ba mu haɗin kai don amsa mana tambayoyin.
Ba matsala, insha Allah zan ba ku amsar duk abin da kuka tambaya.
Haji Kabiru, mutuwar matarka ta zo da wani yanayin abin mamaki wanda kuma daga gurinka za mu iya jin wani abu da za mu iya amfani da shi don gano wani abu. Kabiru, za mu so mu sani cewa ko kana da masaniyar wani abu dangane da yadda aka yi mata wannan kisan gilla?
A gaskiya ni mutuwar wannan matata ni ba na zargin kowa, ba wanda nake zargi. Domin kuwa gaskiya matata ba ta da wani abokin sa'insa ko wanda yake takura mata ko take takura. Kawai a tunanina dai ina ga wannan ba zai wuce ɓarawo ba.
Wannan ba kisan gillan ɓarawo ba ne, domin a bincikenmu yadda ya nuna ba abin da aka taɓa na gidan nan, musamman aka zo don yin wannan aika-aika na kisan gilla.
Wannan bai ƙare ba ko?
An sa ruwan farko ya ƙare. Yanzu wannan na biyu ne.
Kuma ba ta tashi ba ko?
Eh, ba ta farka ba. Ina mata take?
Ki haƙuri. Ni likita ne, kuma nan a asibiti kike. Kuma ga ɗan sanda can yana gadin ki, babu abin da zai same ki.
Gaskiya na ji Zainab ta mutu?
Ba ni tambaye kamata ki nan ba, ki haƙuri, idan kin ji sauƙi sai ki samu kyakkyawan bayani akan ƴar uwarki.
Saboda na ganta a kwance a cikin jini. Shi kuma wanda ya kashe ta na ga fitarsa. Kuma sun gane shi da abu ɗaya.
Alo. Sajin ya? Ok, ta farfado? Fine, thank God. To abinda za ka yi ba? Ok, zan turo maka 'yan sanda guda huɗu yanzu. Kar wanda ya shiga ɗakin nan gaba ɗaya, ni ma ga nan zuwa yanzu. Eh, tana ta surutai? Eh, kar ka damu, kar ka damu. Eh, kar a bar kowa ya mata magana. Ko likitocin masu dakata mana, ina nan zuwa yanzu. Eh, zan turo ma 'yan sanda guda.
Binta ce?
Binta ce ta farfado. Za mu tafi. Idan wani abu ya ƙara tasowa, za mu ƙara dawo.
Ba matsala. So thank you.
Thank you very much. Na gode. Eh, a yi haƙuri.
So thank you.
Eh, a yi haƙuri.
Thank you.
Sannu Binta. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Yanzu menene ke damun ki?
Babu abin da yake damuna.
Binta, lokacin da mutumin ya shigo, ya dake ki ne?
A'a, bai taɓa ni ba.
Za ki iya ba mu labarin abin da ya faru?
Eh, zan iya bayarwa. Lokacin da na same ta tana kuka, na tambaye ta bata ce min komai ba. Bayan na fita ina dawowa, na ga fitarsa. Tabbas na san wannan hannun saboda zoben da yake hannunsa. Amma na kasa tuna inda na san shi.
Ki shiru, ki daina kukan. Abin da nake so ki tuna shine, shin me wannan zoben na kusa ne ko na nesa?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin sanin da kika yi masa, shin na kusa da ku ne ko na nesa da ku?
Shi ne abin da na manta. Da zan iya tuna haka, da na gano shi. Amma sai dai kuma a yanzu da zan gan shi, da zan iya tuna lallai shi ne mai zoben.
Haka muke so, ganewar muke buƙata, Nafisa.
Tunda dai za ta gane.
Abin da muke.
Har yanzu zuciyarka ba ta yarda ba ni na kashe matarka ba. Bacin kuma na fi ka damuwa.
Wallahi ba zan taɓa daina zargin ka ba. Kuma ina son shaida maka cewar Binta ta ce ta ga wanda ya kashe ta. Kuma za ta iya gane shi da abu ɗaya. To kaga in ma kai ne, asirinka zai tono.
Ni na san ba ni ba ne. Kuma ko da ni ta gani ba za ta iya gane ni ba.
To, na ji ko ba kai ne ka kashe ta ba, amma tabbas kana da alaƙa da wanda ya kashe ta.
Sai yanzu na fuskanci kana so ka kashe matarka ne, shi yasa ka yi min wannan hikimar. To ka sani, idan har asiri na ya tonu, kai ma asirinka sai ya tonu.
Ta nan ka bullo?
Ta ce za ta dawo ta kawo min kaya. Ashe ba za mu sake haɗuwa ba.
Dan Allah gwaggo, ki haƙuri ki daina kuka. Ko ma waye ya mata wannan abu, in Allah ya yarda sai Allah ya tona asirinsa, kin ji? Ki haƙuri dan Allah, kukan ya isa haka.
Haba, ina yin kuka ne saboda mai ƙaunata, jikata suke jin tausayina.